Mijin Fatima, ki ɗaga mayafinki domin ki ga abin da nake son nuna miki.
Wace ce wannan? Kadda ni kike gangancin kira da ballagaza.
An gaya miki jaka ballagaza me zaki?
Menene haka? Ba kwa jina ne?
Ango ne ya auri mata guda biyu kuma rana ɗaya, amma fa kowace bata san da ɗaya a cikinsu.
Ta sanadiyar wannan auren da ne a san lungu da saƙo in yi trending.
Sai ka haɗa ni da wata a daren farko na? Ko ka haukace ka shaye-shaye. Ba ka ba mu guri.
Buɗe mana ƙofa. Nake ka buɗe mana ƙofa. Ka buɗe ba. Ka jira ƙarasowa ɗan uwana, nan za ka ga yadda ake balbalin bala'i.
Wallahi in na ba ku shiga gidan nan, masifar da ku haddasar ba ƙarama ba ce.
Ku za ka hana mu kuka?
Ba za da ku shiga ba wallahi. Wallahi ba za ku shiga ba.
Amaryar lalle amarya.
Ka cuce ni. Ka zalunce ni. Na yi nadamar sanin ka. Na yi nadamar baka amana da na yi.
Me na yi maka? Shin laifi ne don na so ka?
Dama me ake yi da auren talaka? Me za a samu a gare shi in ban da baƙin ciki da takaici?
Sai ka gaya min dalilin ka.
Ba za mu fita a cikin gidan ba sai ka rubuta takardar saki ka ba mu a hannun mu kwata mun shirya. Ga mu nan.
Amarya, amaryar lalle, amarya.
Da a ce ina da ikon zama komai, da na zama ruwan hawayenki, ki halicce ni a cikin idanunki, rayu akan kumatunki, sa'annan in mutu akan labbanki.
Na fara son ka ne tun ban san menene so ba. Na ɗauka ina son ka ne kawai a matsayin ɗan uwana, ashe jin ka nake har cikin raina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Za ki iya bina mu gudu birni?
Kuma ina ne mu je wallahi.
Ƙarya kace, ba inda zaka je, mutuwa zaka yi.
Na koyi abubuwa da yawa a rayuwata, amma ban koyi yadda zan yi rayuwa babu kai ba.
Ba zan taɓa auren ki ba dan ba na son ki.
Ba zan taɓa rabuwa da kai ba don ina son ka.
Amaryar lalle, amarya, amaryar lalle, amarya.
Wallahi ba zan taɓa yadda ka raba ni da Lilittu ba.
Duk mutumin da ya buge saurayi a dambe, yarinya ta zama tasa.
Kashi. Yawa, yawa.
Kai haƙuri da ni, kai haƙuri ka so ni.
Ki haƙuri.
Na daɗe da yafe maka tunda na gane cewa kai ne ƙaddarar da na zana da hannuna.
From the reigning director, Dan Hausa.
To yanzu ke wani tsautsayin ne ya ɗauko waɗannan matsiyatan ƙafafuwan naki ke kawo ki guri?
Na zo ne na kashe ki, tattara gawarki.
Amarya, amaryar lalle, amarya.
Amaryan Lalle zai fara zuwa muku a tashar Sadau Pictures ranar Talata, 12 ga watan Agusta, ƙarfe 8 na dare.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
Economics. What is economics this semester? Okay, so here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable, duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data, tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data, tushen sadarwa.
It's Hassan, the youngest producer.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku sha.
Taya ku farin ciki da abin da zai sa ku nishaɗi.
Gami da annashuwa, Rizoli Cafe Ne na ɗaya.
Kwarai kuwa, Rizoli Cafe shi yake sa ni walwala.
Bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku ba mu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Ba ni nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan, ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa. Masu buƙatar API documentation, BBK Data mu ne na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai godiya.
Wata shida. Wata shida. Wata shida. Wata shida.
Lafiya?
Lafiya lau.
Ko dai wani laifin kika sake yi?
A'a, gogo, gogo, babu abin da ta yi. Lafiya kalau. Ni bari mu wuce daga ciki.
Wani abin kika kare masa?
A'a Gwaggo, babu komai wallahi.
Duk gurin da kake neman na abinci, kamata yi ka dinga haƙuri. Ki dinga haƙuri da duk abin da kika gani. Ki dinga haƙuri. Wurin da kake neman na abinci, ka yadda wurin nan ya kubce maka? To ki ci gaba da haƙurin nan da kike yi, ki ci gaba da yi.
Na gode Gwaggo, bari in ci gaba da aiki.
To.
Ranki ya daɗe. Kai, ranki ya daɗe. Da kin san inda kayan nan yake zama a jikinki, da masu ɗinkinan da suka ɗinka miki ma da kin ƙara musu kuɗi. Na san kina jiran martani ne daga wajena, kawai na ga kin mun kyau ne, shi sa na ce ya kamata in faɗa miki ki sani.
Ka bar wasa, idan ma kana tunanin na manta maganan da muke akan waɗancan mutanen ne, to ban manta ba. Sai ka ansa mini.
Wai ranki daɗe, ke baki da mantuwa ne?
Bana da shi.
Amma wannan halin naki shi yake birge ni, ranki daɗe. Kin fa san me kike so. Kin san tsarin ki, kin san komai. Ya kamata dai ki fara duba wasu abubuwa, ana uzuri, ana haƙuri, ana duba lamarin rayuwa, ranki ya daɗe.
Dalilin hakan ne baka bani ba.
Dalili?
Sai na dawo.
To, ranki ya daɗe. Buɗe miki motar ne?
Wa alaikum salam, sannu da zuwa malam.
Sannu da zuwa.
Ke, ba na faɗa miki ki bar gidan nan ba? Me kike a gidan nan?
Haba malam. Yarinya nan idan ba a yaba mata ba, ai ba za a kushe mata ba. Tana yin daidai bakin ƙoƙarinta.
Dala da ka sami sha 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 wadda bata kishin nata. Ke kuma ki shiga ciki ki ɗauko jakar ki ki fice ki bar gidan nan. Kada ki sake mai na yayi mummunan ɓaci, wallahi za ki ga abin da baki sani ba a rayuwarki.
Baba, wannan ba rashin da'a ba ne ba kwata-kwata. Kawai ina so ka fahimci wannan abubuwan da nake duka daga zuciyata zan faɗa maka wannan magana. Wallahi baba, ba zan iya daina zuwa gidan nan ba. Sannan kuma ba zan iya ma daina son Laila ba. Kuma ba ni da wani abu da zan mishi wanda ya wuce ni ma in mai halacci kamar yadda ya min. Wallahi baba, sai dai a kashe ni, amma ba zan iya daina zuwa.
Wannan ke ta shafa, ni dai na faɗa miki ki ɗauki jakar ki fita, kar ki ƙara dawa gidan nan. Kin ji na faɗa miki.
Haba malam, dan Allah ka yayyafa zuciyarka ruwan sanyi. Ka yarda da kyakkyawar kaddara da mummunar kaddara shine cikan mumuni. Duk abin da kaga ya faru fa bawa Allah ne ya kaddaro shi. Yarinyar nan ba ta da laifi, dan Allah ka yi haƙuri ka ƙyale ta haka.
Har abada ba zan taɓa manta da wannan mummunan abin da ya sami yaro na ba. Kuma wallahi na tsane ta, ba na san ta, na tsane ta har abada.
Dan Allah ka bar shi, ka bar shi, ka bar shi, dan Allah ya isa haka. Ka bar shi, ka bar shi. Mu je, mu je, mu je, mu je. Mu je. Umma, Umma, sun kashe.
Me yake faruwa? Ba tambayar ki nake ba? Me ya same shi?
Umma, sun kashe shi.
Doctor, wani hali ɗana ke ciki?
Wato hakika yaron ku yana cikin matsanancin hali domin kansa ya samu buguwa sosai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Ku yi haƙuri baba, yanzu ƙoƙari za mu yi na ceto rayuwarsa saboda ba za mu iya gane cewar yana da hankali ma ko babu har sai mun gama gwaje-gwajen mu tukunna. Ta nan ne za mu gano menene zai iya zama da hankali ko ba zai iya zama ba saboda mummunan ciwon da ya samu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abin da nake so da Allah ku yi haƙuri, bari na ɗauko wani fayil a waje, ina zuwa.
Doctor. Doctor, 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 don Allah ka tsaya. Doctor, don girman Allah ka taimaka ka ceci rayuwar wannan bawan Allah.
Wallahi doctor, wannan bawan Allah shine rayuwata, dan Allah ka taimake ni.
Wai takarda ba zan ɗauko kawai ba.
Doctor, ka taimaka dan Allah dan Annabi, wallahi ba.
Kada la gafara da mahaukaciya. Turo munafuka, algunguma, makaryaciya. Duk halin da yaron ne ya ciki ba ke kika janyo masa ba. Haka kawai muna zama zaman mu, yaro yana taimaka mana, haɗuwar ku da shi ya ciki jefa a cikin wannan masifa. Kinga ni wallahi tallahi tsakani da ke wannan yariyar ko na tsane ki, kuma sai na shari'a da ke wallahi.
Shari'a? Ka daɗe ba kai shari'a da mu ba, ka ji ko? Dan Allah kai mu kotun koli. Ka sa ni a gaba ka gaya ta baƙaƙen maganganu a kan me? Na gaji da wannan cin kashin. Daga yau na karɓi wannan yaƙin. Duk abin da za a yi, za a yi da ni sai inda ƙarfi na ya ƙare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba, wata irin masifa ce wannan saboda Allah da Annabi? Yaro yana ta yana cikin halin ha'ula'i, kun zo nan kuna ta masifa. Dan Allah ku ƙyale ni, ni lafiyar ɗana nake so.
Lafiyar ɗanki? Ba ruwa da lafiyar ɗanki. In ma ban da ƙaddara, me zai haɗa mu da ku zama guri ɗaya har mu shaƙi numfashin juna? Amira, kin cuce mu da kika shiga rayuwar ɗansu, gashi a banza suna gaya mana ƙananan maganganu.
Dan Allah dan Annabi dukan ku ku yi haƙuri. Laifi na ne kuma na karɓi ƙaddarar. Inna lillahi wa
Baba, dan Allah ka yi haƙuri. Duk wannan abin da Allah ka zo mu je waje da Allah akwai magana da za mu yi.
No, ka bari, ba wai ta wannan, wallahi ka wallahi tallahi.
Mu je baba, da Allah mu je.
Kin maza ayi wofi.
Na shiga uku.
Yaro ba yadda yake, kuna nan kuna masifa kuna bala'i.
Baba. Dan zauna baba. Dan zauna. Dan zauna. Zauna. Baba, ka yi haƙuri. Na kira ka nan ne domin na baka haƙuri akan abin da ya faru. Sannan ina so ka sani ita ƙaddara Allah ne yake kawo ta. Kuma ita ƙaddara mutum bai isa ya kauce mata ba.
Kar ka kuskura ka riƙa bakin kaddara ka yi magana da yawunta. Sautari abubuwa sukan faru cikin kuskure, wasu kuma cikin gangancinmu, sai bayan abin ya faru ha kawai sai a zo a yi wa kaddara sharri, a ce halifinta ne, alhali bata ji ba bata gani ba.
Ba haka ba ne baba, ka san ita kaddara zuwa take yi, kamar aure ne ko mutuwa.
Kaga likita, wannan maganganun naka ba za su taɓa shiga kunne na ba, kuma wallahi ba za su sauke ni akan inda na tsaya ba. Na fi san abin da nake yi, kuma 'yan sanda sun mun cikakken bayani cewa a binciken su laifin yarinyar nan ne, domin ita ta shirya wannan faɗar wanda aka yi, aka zalunci ɗan ɗana, aka ji masa ciwo, aka cuci ɗana, aka cuci ɗana.
Ka yi haƙuri baba. Wannan yarinyar ba ita ce ta sanadiyar cutar da ɗanka ba. Allah ne ya kawo.
Na sani, na sani Allah ne, amma dai ita ce sanadi. Don haka na tsane ta, na tsane ta.
Allah ya kyauta.
Na gaba ba, tunda dai wannan ai ya riga ya faru.
Wata shida.
A ce downloading tun ɗazu 30% ya ƙi gaba ya ƙi baya.
Kuma gashi kai nake jira ba, domin ina son kalli wani sabon series.
Da wannan network ɗin?
Ai kuwa na yi downloading kuma har yanzu ina da data da yawa.
Ha, to sai dai in kuɗin cefane na kike ragewa.
Abincin da ka ci yau, nama ne bai ji ba ko daɗi ne bai yi ba?
Abinci ya yi daɗi kuma akwai nama.
Kawai dai ina cikin alheri na data mai sauƙi.
Wace irin data ce wannan?
Sharu Data.
Sharu Data?
Mhm.
Buɗe mun hotspot ɗin da gwada arziki.
Kai connecting.
Na gode miki matata.
Gode wa Sharu Data. Yanzu ka shiga App Store da kuma Play Store domin ka sauke manhajan Sharu Data.
Kuma ku je ku sauke manhajar Sharu Data a App Store ko kuma Play Store. Sannan kuma a Sharu Data ana biyan kowace irin ɗawainiya, wato bills. Sharu Data, moriya mara adadi.
A Sharu Data muna ba da kyaututtuka ga kwastomominmu mafi ƙwazo a kowane sati.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama Saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Rizoli Kirima.
Sai kin gama sha.
Ni ma haka Abba. Rizoli Kirima shine makula.
Tabbas zancen naki haka yake, Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to ko ni man jin ɗauko.
Rizoli Kirima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara.
Ha, haba, haba, haba malam. Ya zan baka kuɗi ka samun 1 gig na data, ka samun na ₦100? Haba dan Allah.
Haba hajiya, ta ya za a yi in sa miki datan ₦100? Yanda kika ce a sa miki 1 gig ɗin nan, 1 gig ɗin nan shi na sanya miki.
A'a, duba dai, duba dai. Datan nan ko minti 15 bata yi ba har ta kare, haba da Allah.
Datar?
Eh, haba, a'a, duba dai ka gani.
A'a, dakata, dakata. Ai duka wannan abun bai kamata a ce ya kai ku ga haka ba. Malam, wani irin data ka sa mata?
SD data na sa mata.
A'a. Ai ina so in tabbatar muku da cewa duk wata data da za ka yi amfani da ita, matuƙar ba Rigasa Data ba ne, aikin banza ne.
Rigasa Data?
Rigasa Data.
Sanu, samun baba.
Za ku iya shiga Apple Store da kuma Play Store da ke kan wayoyinku domin sauke manhajarmu mai suna Rigasa Data.
Application ne na siyan data na kowane network.
Ba a nan kaɗai muka tsaya ba, za ku iya biyan kuɗin WAEC ko NECO da Rigasa Data.
Sannan za ku iya biyan kuɗin wutar lantarki da Rigasa Data. Sannan kuma za ku iya biyan satellite da Rigasa Data.
Za ku iya amfani da Rigasa Data domin biyan buƙatunku na kowane irin nau'o'i na website.
Sai Rigasa Data.
Sai Rigasa Data.
Sai Rigasa Data.
Allahu akbar. Allahu akbar. Masha Allah. Masha Allah.
Lalle abokina kai da can amarya.
Tabbas ni ne zan gaya ma wannan yau, musamman da na ga lallan hannunta ya ɗau hankalina.
Wannan aikin lallen Habibi na ainihi kenan.
Habibi na ainihi kuma?
Kwarai kuwa. Habibi Con Mehendi ko Habibi Henna Paste su ne na ainihi. A lura sosai, daga ƙarshen kalmar Habibi akwai harafin Y, sannan kuma yana da NAFDAC number A2100811. Idan ba haka ba ne, to ba na ainihin ba ne. Habibi Herbal Henna Colocon.
Domin yin odar shi, ku tuntuɓi lambobinmu kamar haka.
Ina masu sayar da data? Na san dai kana sayar data, to wannan abu tabbas yana bata maka rai, wato yan bashi. Zaka saka mutum data 1 gig, 2 gig, 5 gig har zuwa 10 gig. To amma wannan mutumin zai ci ma bashi ba tare da ya biya kuɗin ka ba. In dai kana aiki fama da irin mutane irin waɗannan, to ina gaba ka aiki da application mu na Arewa Top Up, shi yasa kan take faruwa. Kun ga wannan tsari na Dafto? To zai taimaka muku wajen tracking ɗin mutane kuke bi bashi. Sannan muna da tsari na profit na ko nawa kashe a cikin application ɗinmu, to zaka iya gane ribar nawa ka samu a jiki. Data mutane ake an kowane irin layi: Airtel, Etisalat, Glo, MTN da sauransu. Sannan tana aiki akan kowane irin abu da kake son amfani da ita, kamar abin da shafa harkar chatting, downloading, online stream da sauran duk abubuwan da ake amfani da data. Domin sauke application din, zaka buɗe Play Store ɗinka kamar haka. Bayan Play Store ya buɗe maka, suka zo ganin ƙasa, suka taɓa gun searching ɗin, suka taɓa shi kamar haka. Bayan ya taɓa maka, suka rubuta Arewa Top Up. Zaka haɗa top up ɗin a rubuce, ba raba su zaka yi ba, ka rubuta top up kamar haka, misali top up, suka yi searching. Bayan ka yi searching, zaka sauka ƙasa a hankali, zaka ga an rubuta maka Arewa Top Up NG, wato wannan kamar da na sa muku a cikin screen ɗin kamar haka yake, suka install zuwa kan wayarka. Waɗanda suke da iPhone kuma za su buga www.arewatopup.com. Muna da ma'aikata insha Allah wanda za su ba ku kulawa tsawon awa 24.
Ko da ka jarraba wa'insu baka ji daɗi ba, to ka jarraba wannan, na tabbatar insha Allahu ba zan ji kunya ba.
Sha sha sha, sakarya marar hankali. Kullum ina nuna miki hanyar da ta bulle da ke, amma kina rintsa ido, kina sanya ƙafarki a cikin juji. Tsakaninki da Lailu tamkar keke ne da mota. Ban ji haushin abin da suke faɗa miki ba. Sun sa ki a gaba suna gaya miki munanan kalamai. Yau da kin bi shawarata, kin kai kanki inda za a mutunta ki, a daraja ki, a girma mai suna irin naki ma. Abun baƙin ciki, abun takaici, abun haushi, saboda wasan kaddara ba suna ƙoƙarin ɗaura miki jakar tsaba a wuya.
Ba dan Allah dan Annabi, ba nan magana ya kamata ku zauna kuna yi ba. Gaba ɗaya mu ba a cikin hankalinmu muke ba. Ya kamata mu mai da hankalinmu akan neman lafiyar Lailu.
Dalili na wannan abin ya same shi. Ni ce Sila. Kuma laifina ne. Bai ƙarya ba. Laifina ne.
A a a a. Kada ki sake ki ƙara faɗan wannan maganar, ba laifinki ba ne. Ai babu laifinki akan abin da Allah ya tsara tun kafin a haife ki. Ba ki da laifi a wannan gurin.
Alhamdulillah, na gode Allah, ina alfahari da Allah bani ɗa kamar Lailu. Jajirtacce wanda ya tsaya yake kula da haƙƙin ya mace. Ko da a ce ciwon nan zai zama sanadiyar rashin tashinsa. Lailu, na yafe maka.
Wai har yanzu ba za ki daina kukan ba akan wannan matsiyacin yaron?
Wallahi Umma, ba zan iya ba. Ba zan iya hana zuciyata kuka ba. Duk a dalilina ne ya shiga wannan matsala.
Duk ba wannan ba. Na ji ni ne zan biya kuɗin asibiti na aikin da za a yi wa Lailu. To amma ke sai ki fara tunanin yadda rayuwanki za ta kasance ba tare da shi ba.
Ban gane ba, baba.
Saboda likitoci sun tabbatar mana cewa mai yiwuwa zai iya samun matsala a kwakwalwan shi bayan an gama wannan aikin.
Babu abin da zai same shi, Abba. Dan Allah dan Annabi ku yi mishi addu'a kawai da fatan samun lafiya, fata na gari.
Sai Amira, ki dawo da ainihin tunaninki wanda yake so ya kuɓuce miki. Ki dawo, ki natsu, ki dawo ki saurari abin da batun da zan faɗa miki.
Ina jinka, ina jinka, hankalina da tunanina duk yana wurinka.
Ba zai taɓa yiwuwa ba ki yi rayuwa da mahaukaci kawai saboda soyayya sai ki ɓata rayuwanki gaba ɗaya. Don me?
Wallahi ba zan iya ba.
Ya zama dole ki rabu da shi, rabuwa har abada.
Bari ki ji da kyau, ba za mu taɓa yadda ki salwantar da rayuwarki tun da ƙuruciyarki ba, ba zai yiwu ba.
Amma Momi, a bari a gama aikin a gani mana tukunna kafin a yanke mishi.
Rufe min baki, mai taurin kai kawai. Ana faɗa kina ba da amsa.
Allah ga mu gare ka.
Lailu, sanu, sanu Lailu, sanu.
Alhamdulillah, Allah na gode ma, Allah na gode ma. Lailu, sannu, dama likita ya ce idan ya farfado zai dawo yanda yake, ba zai yi wannan bige-bigen ba.
Alhamdulillah.
Lailu, ka gane ni? Lailu, Lailu na, ka gane ni? Hmm? Wace ce? Lailu na. Wace ce wannan? Wace ce wannan? Sannan Lailu, kaji? Je ki ɗauko masa maganin a baki.
Umma, ina
To.
Lailu, Allah na gode ma, Allah na gode ma.
Yawwa. Yawwa masoyiyata, abincin ki yayi. Yawwa. Wa, to bismillah. Kin ce dama in sa yaji kaɗan ko? Wani kika?
Eh.
Kar ki manta da ni. Alƙawari nawa. Babu saɓani, babu wata rana.
Zara ta kace in dai da alƙawari. In dai da soyayya.
Fatima Zara'u, tauraruwa ta mai haske, ba inda ba ki haskawa.
Oh, yaran zamanin nan babu kunya sam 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 sam.
A'a gwaggo, ba maganar kunya ba ce ai gwaggo, amma dai ki haƙuri.
Ba komai.
Ya ishe ki haka? Gwaggo, a yau ina so na gabatar da dimbin godiya ta a gare ki da farin ciki na akan aifo mini kyakkyawar mata da kuka yi, wato Zara.
To ni kuma zan shi maka albarka kuma ka riƙe ta amana.
Gwaggo, jibita. Ko a sararin samaniya a cikin taurari babu kamanta, ita kadai aka ware.
Halitta daga Allah.
Eh, shi sa ake kiranta da suna wanda ya yi kamanni da matsayinta. Zara, idan kika yi murmushi ki yi kyau. Idan kika yi fushi ma ki yi kyau. Kina magana, kina shiru, ko ma me kika yi sai kin kyau. Wai menene sirrin nan, Fatima?
Tabbi. Wannan lamari na koyi nisa. To wannan abin dai ba da ni ba, gaɗa a hurumi.
Gwaggo, ina zaki je?
Allah ya ƙara danƙon soyayya. Allah ya ƙara danƙon soyayya.
Amin, amin gwaggo.
Na yi nan.
To shikenan, a tashi lafiya.
Allah ya sa.
Kai, kar ki sake ba kana overacting.
Ki bar ni mana na gabatar da abin da yake a gaske. Wataƙila ma hakan zai sa ya yi adalci daga zuciyata zuwa harshe na. Kinga, idan abin da nake yi laifi ne, to yau na soma, kuma gaskiya ban san ranar dainawa ba. Ni kuma a gani na babu abin da zan yi a kanki wanda za a ce na zarshe ko kuma na wuce gona da iri, ko ba haka ba?
Je ka kawo min ruwa.
Ruwa? Ko in haɗo miki lemu mai zaƙi kamar ki?
Ɗahiru.
Eh? To, da sanyi kike so?
Ruwa. Kuma ɗauke tarkacenka.
Kar ki manta da ni, ina nan dawowa. Barin ajiye plate a kicin.
Oh my, my! Sis! Oh, it's nice to see you.
Have a seat. Ya kika yi nisa? Yaushe a gari?
Yeah, I just came back today.
You look off.
Ba dole ba, sis. Me yasa ba a so a gani na shaƙi iskan 'yanci? I don't know what's wrong.
Ban gane me kike nufi ba.
I mean Lailu mana.
Oh.
Shin ni kaɗai ce wadda ƙaddara ba ta so? Me yasa komai baya tafiya a hanya na daidai?
Kada ki saƙo mana, this is wrong, kuma kin sani. Sis, ko me kake going through a rayuwa, ki sani da cewa wani ya fi ki. Kuma shawarar da zan iya baki shine idan har kika feeling kanki low, ya kamata ki dinga addu'a. Because idan kika kalli matsalar ki compared to others, wallahi naki karama ce.
I know, na sani. Kuma na gode. But I want you to know cewa na kasa bawa zuciya ta haƙuri. In dai har rabuwa da shi shine kasada, to I don't think zuciyata za ta iya ɗaukan wannan kasadar har abada.
Come on, take it easy. Yeah.
Shakka babu. Tun da Gwaggo Citta tana gidan, kin ga kenan za ta gano duk abubuwan da yake ciki.
Wannan gaskiya ne. Wani abin farin cikin ma shine yanzu haka ita Gwaggo Citta ta dawo da Kulu gidan, ta koma kan aikinta.
Amma ba ke ce kika ce Gwaggo Citta ta aiwatar ba?
Ba ni ba ce. Ai ni kwata-kwata ma bai mu ga ita ma akan wannan matsalar ba.
Haka ma ayyukan kamfani kamar Zara uba ta nan. Asali ma dai duk manyan ayyukan ta koma da shi hannuna.
Yanzu kana nufin kuma kake aiwatar da shi a kamfani?
Komai. Abin na bani mamaki. Ko ta sadu da ni? Ko kuma yana daga cikin irin dabaranta ne? Amma gaskiya kan abin kan yana bani mamaki ƙwarai.
Gaskiya ne. Ba za mu saurin sakin jiki da ita ba. Dole ne mu sake zage dantse. Mu sa mata ido akan dukkan wani al'amuranta. Kada garin kallon ruwa kwaɗo ya mana ƙafa.
Haka ne. Domin kin san ƙwarin kai ne da ita.
Ƙwarai kuwa.
My love.
A'a, baƙuwa muka yi ne?
A'a, ba baƙuwa ba ce, 'yar uwata ce, sunanta Amira, yarinyar kawo ne.
Oh, Allah sarki, sannu da zuwa Amira.
Yawa dai sanna. Kana jin daɗin ka abinka. Kaga ga 'yar uwata nan, ka kula mana da ita. Muna matuƙar ji da ita a cikin family ɗin. Don haka kar ta yi kuka.
Insha Allah. Amma ita ma ki gargaɗe ta ta samu ta kula da ni da kyau.
To.
Ba na ne?
Kin dai ji. Kula da juna.
Gaskiya tabbas yau ranar farin ciki ne a wurina.
Me yasa?
To ba gashi sai ganin ƴan uwanki nake yi ba. Ɗazu na ga Gwaggo Citta, yanzu kuma gashi na ga ƴar uwa Amira.
Ai kuwa.
Ya aka yi san Gwaggo Citta?
Ai ɗazun ta zo, tana ma ciki yanzu haka.
Cikin nan gida? Okay. Bari jin ganta.
Kai komai ne sai ka zake?
Salamu alaikum. Hajiya Gwaggo, sannu, barka da dare.
Wace aka zo ne?
Yau na dawo.
Kin da lafiya?
Lafiya kalau Gwaggo.
To sannu da zuwa Amira.
Amma Gwaggo, yanzu fi sabilillahi, me ya kawo ki gidan na irin wannan lokacin suna sabbin aure?
Ban gane ba.
Ai gani na yi Gwaggo, dududu kwata-kwata yaushe aka yi auren? Kwana nawa da yin auren, ki zo ki tare musu a gida ki hana su sakat, a bar su mana su dan sarara.
Da Allah ki tsaka kin kwari. Wannan surutun banza da za ki dame ni. Ina nan ina cin daɗi. Kuma ki ce wa in tafi, in tafi ina? Gidan ku za ni? Gonan gidan ku ne.
A'a, ba gidanmu ba ne ba. Kin ga idan gidanmu ne ma ki shekara 1000 mana Gwaggo, ai gidanku ne, ba wanda zai kore ki. Amma nan kuma fa, duba da tsarin al'ada da kuma ka'ida, ai bai kamata a ce ki zo ki zauna musu a gida ba.
To wa'azi za ki ce ki ban baki, mara kunya banza, mara kunya wofi. Kar ki sa nan kwari. Ba zan zo ba, gidanki ne? A'a.
Ba gidan.
Na zo ina cin arziki kuma za ki zo ki min rashin kunya, ki min fitsara, ki min tabbata.
Kin ga ba gidana ba ne, Allah ya baki haƙuri.
Amin, amin.
Amma dai gaskiya bai kamata ba.
To ba zan tafi ba. Kwana 2 nace zan kuma sai na ƙara biyu.
Allah ya baki haƙuri, kin gani na
tafi ba ke dan ƙara kwana 2 akan biyun da nace. Shi uma. Ki zo kawai ina cikin ni'ima, ina cikin jin daɗi. Ji wannan abu, ji wannan. Kwanan nan zaki gane shar. Ba inda za ni. Ina nan.
Sara, zan wuce gida.
Zan je in kai ƙarar Gwaggo Citta. She has to leave. Ya kamata ta tafi ta bar wannan gidan. Abubuwan da take yi yayi yawa. Musamman ga mijinki, ta takura muku. Idan ke you are okay with that, mijinki kuma fa? Wannan abun kunya ai yayi yawa haka.
Sis, you should just let it pass. Sabida na san kwana 2 ta ce za ta yi. Kuma kin san Goggo yanzu idan muka yi magana tana mai da ƙaramin abu ne babban abu.
That's the point. Ya kamata ta zo ta tafi gida gaskiya. Haba. Yawa, na tuna. Na tuna. Akwai wani abu da ya shige min a duhu, kuma na san ke kaɗai ce za ki fitar da ni a wannan abu.
Okay.
Me yasa kika yi auren wuri? Sannan I know yayana ya kamata ki aura, yaya Albishir. Me yasa baki aure shi ba? Wannan mijin naki na yanzu, ina kuka haɗu da shi? Ya aka yi kika san shi?
Sis, you know everything. Mun sani da cewa ni da yayin ki dama ba soyayya muke ba. Dangi ne suka so su haɗa, kuma sai Allah bai yi ba. Kaddara ta da nashi kenan. Ba mijina ba ne, ni ba matarsa ba ce. You sef think am now. A koda yaushe cikin nuna min izza ne da takama. How can I live with someone like that? Idan na aure shi bakin ciki ne zai kashe ni.
Hakika duk abin da kika faɗa akan shi, you're right, ba ƙarya kika mishi ba. He's rude and then bai iya furuci ba. Na sani.
Kin gani, wallahi na sai idan na aure yayin nan naki zuciyata sai ta yi bindiga. Rasa raina zan yi.
Anyways, you're happy, so ba ni da matsala. You still haven't answered my question. The second one. Ya kuka haɗu da mijinki?
Da ki bari idan mun yi free zan baki labari.
Oh, so abin yana da tsayi ne da sai mun yi free?
Sosai. Sosai.
Bari in tafi ni kam.
Okay.
Al'umma na buƙatar wata hanya mafi sauƙi da za ta dinga warware musu matsalolin da ke damunsu gida da waje ta hanyar wayoyinsu na hannu.
Salamu alaikum Alhaji, ga na ji kana ta kira na.
Yau Garbati, yanzu bai kiran ya ce wutan su ya ɗauke. Me yake faruwa ne? Kuma ni ma yanzu ina kallon ƙwallo kuma na ga ya tsaya.
Wallahi kati ne ya ƙare, Alhaji.
Kati ya ƙare, yaushe na ba kuɗi ka sa kati? Ha?
Alhaji, kai ma shawari ne baka ji. Na ce ka sauke manhajar
Aljazir Data.
In sauke in yi mai da shi?
Alhaji, wutan da kake magana ya ɗauke. A cikin application nan za a biya kuɗin wutan nan cikin sauƙi. Sannan Star Times ma da kake magana yanzu kana kallo ya ɗauke. Shi ma ta ciki za a biya cikin sauƙi. Sa'an nan kuma suna da data mai inganci ga sauƙi.
To a ina zan samu?
Alhaji, ai wannan mai sauƙi ne, ka ɗauki wayarka na hannu ka shiga cikin Play Store na wayarka.
Ka yi searching Aljazir Data.
Ka sauke ka yi rijista cikin sauƙi.
Aljazir Data manhaja ce da zaka samu data mai sauƙi, araha kamar kyauta. Zaka iya biyan kuɗin wuta, zaka iya recharging cable ɗinka kamar DSTV, GoTV da StarTimes, sannan zaka samu katin kira. Garzaya Play Store ko App Store ka sauke naka domin cin moriyar wannan manhaja ta Aljazir Data.
E3 Data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data a kan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 Data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datar mu ko dillanci na E3 Data.
Makan yi gaba ta yi E3 Data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data.
Baba Dan Audu, ba goshi ba ne kake ɗaukar wa yaro tsokar nama?
Hankali ka zan abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Ne nan da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar.
Domin magana da customer care ɗinmu.
Ko ta lambar wayarmu. Ko ku same mu a ofis ɗinmu da ke Rijiyar Zaki, namba 64 opposite Rumfar Shehu.
Alrahus Data zaɓin kowa.
Eddie Music Studio.
Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah, tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah. Masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Renonet gidan data gidan sauƙi, hakika kowace data Renonet tafi.
Ranonet gidan data gidan sauƙi, ku ƙyale kowace data Ranonet tafi.
Ranonet gidan data, gidan data.
Ranonet gidan data gidan sauƙi, ku ƙyale kowace data Ranonet tafi.
Ranonet gidan data gidan sauƙi, hakika kowace data Ranonet tafi.
Gwaggo. Oh. Ashe kina ban ɗaki gwaggo.
Yanzu na shiga alwala nake.
To barka da dare gwaggo.
Barka ka dai.
Yanzu Amira ma ta tafi gida.
To ai gara da ta tafi. Saƙon da kika aiko ta gaya min ta gaya min.
Ni. Gwaggo ni ban aiko ta da wani saƙo ba.
To ai ta dai faɗa. Ta ce na zo na dame ki na yi zama na ki tafiya.
Wallahi gwaggo ba haka nake nufi ba.
To ni dai haka ta faɗa. In ban da lalacewar zamani a ce ɗanka ya dinga gudunka. Haba, haba abin ya yi nisa. Wannan wofantar da zumunci ne da rashin kula da manya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin rayuwa muke ciki.
Gwaggo, gwaggo. Wallahi ba haka nake ni da na san abin da za ta zo ta faɗa kenan ma da ban ce mata kina nan ba. Ki haƙuri dan Allah ki bar kuka.
Ya zan yi kuka ya zama dole saboda irin wayannan abubuwan da suke tasowa.
Dan Allah ki haƙuri ki bar kuka. Ai haƙuri, kin ji haƙuri.
Allah sarki, Allah sarki, Allah ya shigan Aliyu. Allah ya gafarta masa. Aliyu mai son zumunci, mai son jama'a, mai kyauta. Allah ya yafe masa, Allah ya sara shi da annabi. Amma zumunci yanzu ina.
Wallahi gwaggo da na san maganar da za ta zo ta faɗa miki ne da ban bari da ban ma gaya mata kina nan ba. Dan Allah ki bar kuka. Kin ji?
Dole ne in kuka, tilan ne in kuka. Ai Aliyu mutum ne. Allah ya ji kan Aliyu.
Amin gwaggo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Amira.
Na'am.
Daga ina kike?
Daga gidan Zara nake Umma.
Kin kyauta. Daga dawowarki ko hutawa baki ba. Har kin fara shige-shige?
Yanzu Umma gidan Zara ne shige-shige? Umma Zara nan fa 'yar uwata ce.
Kuma mun yi kwana 2 ba mu haɗu ba, shine na ce bari in je gidanta mu ɗan zauna mun hira.
Ai shi yasa na ce miki kin kyauta. Ai kin kyauta da kika je ki yau.
Umma, kin ga gaskiya ya kamata gaskiya a ɗauki mataki akan Gwaggo Citta. Ya za a ce ta je gidan Zara kuma ta zauna har ta ce za ta yi kwana 2? Haba Umma, kwata-kwata yaushe yarinyar nan ta yi auren da za a je a tare mata a samu ta ido, ai bai kamata ba.
Ke, me yasa kike son ki sanya kanki tashin hankali ne? Ke ba kya so a zauna lafiya. Duk abin da bai shafe ki ba, kina son ki sa kanki a ciki.
Umma, ita fa gaskiya ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata. Abin ne gaskiya bai dace ba. Gaskiya shi yasa na ce zan gaya miki.
To bari ki ji, ki buɗe kunnen ki ki saurare ni. Mu muka tura Gwaggo Citta ta je gidan ta kwana 2.
To Umma, saboda me?
Saboda ba mu yarda da auren ba, ba mu yarda kuma da mijin ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummu, ku lalle a gidan nan sai kun nemo laifin Zara? Yanzu menene matsalar Zara? Zara ba ta da matsala. Na ga shi ma mijin nata mutumin kirki, ba wani matsala a tattare da shi. Umma, dan Allah ku basu su zauna lafiya.
Ke rufe min baki, me kika sani? Daga dawowar ki yau har za ki ɗorar da abin da baki sani ba? To bari ki ji, bana son ina magana ki rinka nuna mini cewa ni ban iya ba, ga yadda zaki gaya min in yi. Ni fa bari ki ji, bana kwaina sai da zakara, saboda haka ki bar ni in yi abin da nake so.
To, akwai abin da kike so ne zan je kicin sai in dafa maki.
Ba na son ka yi aiki ko da ko nawa ne.
Da ai wannan ita ce kyautatawar soyayya. Ai gwara ni in sha wahala da ke ki sha. Halaccin da kika mun. Ai soyayya ba furuci ba ce kawai ko? Aiki ne na masoya.
Ina son ka so ni. Idan ka so ni ka yi haƙuri da ni. Idan ka yi haƙuri da ni ka zauna da ni, ni ne kaɗai. Ba na son ka yi nesa da ni. A koda yaushe ka zauna kusa da ni. Ina son ka, kuma na san kai ma kana jin haka. Goggo.
Ya aka yi?
A wai goggo nake gani ba? Kin ga dare yayi kuma kina ta zama a nan, kamata ki je ɗaki ki kwanta ki huta.
Ni fa ba na jin bacci, kuma ba zan yi bacci ba sai kun yi bacci. Ni babba ce fa.
Ah, to shike goggo. Ba komai.
Ina ga kwanciyar baccin ku. Yawwa, ni ma kuma sai in je in kwanta. Ina babba, na je in kwanta in bar yara.
To, ka ji abin da gwaggo ta ce, ba za ta kwanta ba har sai mun kwanta.
To shikenan mu je.
Sai da safe goggo.
Sai da safe goggo.
To Allah ya ba mu alheri.
Me kike son yi?
Fita. So nake na je na duba ko Gwaggo ta shiga daga ciki sai na fita.
Fita kuma?
Kwarai kuwa. Hajiya, fita zan yi mana.
Ɗahiru, tsaya. Idan ka fita daga ɗakin nan, Gwaggo za ta gane cewa ba ɗaki ɗaya muke kwana ba. Idan Gwaggo kuma ta san ba ɗaki ɗaya muke kwana ba, za ta so ta san dalilin, gaskiyar dalilin da ya sa ba mu kwana a ɗaki ɗaya. Idan kuma ta san gaskiyar dalilin da ya sa ba mu kwana a ɗaki ɗaya, za ta gane cewa auren mu Na boye ne. Get her straight.
To, Hajiya, menene abin yi yanzu?
Hakuri za ka yi ka kwana a nan.
Mene? Kina nufin za mu kwana ɗaki ɗaya tare? Gaskiya ba zai yiwu ba. Gaskiya ba zai yiwu ba ni da ke a ɗaki ɗaya mu kwana tare. Hajiya, idan fa muka kwana a ɗaki ɗaya tare, gaskiya za a samu matsala.
A gurina ba matsala ba ne, sannan kai ma na tabbata a gurinka ba matsala ba ce. Dan ni da kai mun san cewa mu ba maharaman juna ba ne. Ha? I've been trying all my life. Ina maintaining reputation ɗina da kuma mutunci na. So na tabbata yau da na kwana ɗaki ɗaya da kai ba zai taɓa zama min matsala ba.
Hajiya, kar ki ce haka. Ni ma ba haka nake nufi ba, kawai dai amma kin san akwai sharrin shaiɗan. Yana yawan yin illa a al'umma da balle irin wannan yanayi irin wannan, gaskiya.
Lahiru, ko da ni sha-sha-sha ce, ba zan taɓa mu'amala da mutum irin ka ba, wanda na san nafi komai. Da haka ka yi gaggawan cire irin wannan tunanin daga cikin ƙwaƙwalwanka. Ha?
Allah ya baki haƙuri, madam. Ni ma ba abin da kike zargi nake nufi ba.
Wannan kuma matsalar ka ce.
Bari ma na je na duba ko ta tafi. Haka kawai zaki sana, ni ba shi nake nufi.
Kaga.
Wannan mata har yanzu tana nan wallahi.
Dole fa haƙuri fa za ka yi fa ka kwana a nan fa har sai lokacin da ta bar gidan nan.
From the reigning director, Dan Hausa.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko, idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri da sauri ko yawan faɗuwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala ko fitar farin ruwa ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah, muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci. Gargaɗi ga kwastomominmu, duk ofisoshinmu suna saman bene ne, ba mu kama ofis a ƙasan bene. Mun gode sosai.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Hafiza Husaini.
Cikin farin ciki muna sanar da al'ummarmu, masoyanmu na faɗin duniya cewa mun sake samar da wasu sabbin ofisoshi domin ƙara kusantar al'umma da ingantattun magungunan da muke samarwa. Inda muka samar da ofis ɗinmu a birnin Maiduguri, a nan Baga Road opposite Taj Bank.
Mun sake buɗe muku ofis a birnin Katsina, sai kuma birnin Kwatano na jamhuriyar Benin. Ofisoshinmu sun hada da birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola. Muna da shi a Jalingo, muna da ofis a Daura da kuma Funtuwa da kuma birnin Mina. Sai kuma ofis ɗinmu da ke a Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. Ofisoshinmu da ke ƙasar Ghana sun hada da Accra da birnin Kumasi. Muna ƙara shaidawa al'ummar garin Ngaoundéré mun sake buɗe ofis ɗinmu na birnin Ngaoundéré. Muna da ofis a nan cikin birnin Abidjan, Kamaru. Muna da ofis a birnin Duwala, sai ƙasar Chadi, inda muke da ofis a nan birnin Injamena. Al'ummar ƙasar Libya, yanzu haka wakilinmu na nan a cikin Tripoli. Jama'ar da ke Saudi Arabia, muna da wakili a nan birnin Makka. Duk abin da za mu yi, za mu ci gaba da gode wa maɗaukakin sarki, domin silarsa ne ya sa muke ayyuka ake samun biyan buƙata. Musamman shahararren maganin da har yanzu bai da na biyu, wanda ya ciri tuta ya kuma samu lambobin yabo da dama a faɗin duniya, wato masturbation cleanser. Wannan magani al'ummar duniya na alfahari da shi, yanda yake magance matsaloli da cututtukan da ke damun al'umma, rashin kuzari ko ɗaukewar sha'awa ko kuma ƙarancin ruwan halitta, hatta waɗanda suka samu matsala na rashin aihuwa baki ɗaya, wannan maganin ya raba su da waɗannan cututtuka cikin yardar Allah. Ba za mu iya rintsawa ba sai mun ga murmushi a fuskar al'umma. Wannan yasa muka tsaya muka hana idanuwanmu bacci domin fitar da maganin cutar da ke addabar al'umma a yau, wato hepatitis, musamman hepatitis B wadda ke saurin yaɗuwa cikin mutane. In dai kana so ka rabu da wannan jinya gaba ɗaya, a auna ka a ce maka babu, ka samu sauƙi, ga Hepacure. Wannan maganin mun jarraba shi, Allah shine shaida, mutane da yawa sun samu sauƙi. Muna magance matsala irin na jini, matsala irin na sihiri, matsala irin na ciwon koda, matsala irin na ciwon hanta. Kamar yadda muka sanar muku, muna magance cutar da ya shafi ɓangaren sikila da kuma yawan ciwon baya da kuma cutar da aka kasa gane kanta, an yi magani har an gaji ba a samu sauƙi ba. Jama'a, a yi amfani da magungunan cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
A'a, Fatiya, aka ce kullum kina online ba wahala. Ba kya roƙon hotspot, kuma gashi kullum sai na ga kin saka sabbin videos.
Wani hotspot kuma? Ni da nake samun data a cikin sauƙi? Idan ba ku amfani da Zara Soft, tabbas asara kuke.
Wata Zara kuma?
Lamba ɗaya a kaf arewa wajen siyan data mai arha akan farashi mai sauƙi.
Sauke manhajan yanzu.
Za ka iya samun 1 gig data na MTN, Airtel, Glo a ƙasa da ₦300 a Zara Soft.
Sannan kana sa kuɗi a wannan manhajar, ƙasa da sakan 2 kuɗinka zai dira.
Ku garzaya Play Store ko App Store domin ku sauke manhajar Zara Soft.
Muna ba da API ɗinmu a farashi mai rahusa.
Shafukan yanar gizo kamar E3 Data, Data Space, a yanzu za su yi amfani da API ɗinmu.
Wannan na nufin duk wanda yake da website na saida data zai iya sayan data a gurinmu akan farashi mai rahusa.
Sannan su sayarwa kwastomominsu su samu riba.
Sunana Darakta Ɗan Hausa, mai talla shi ke da riba. Shiri ne wanda zai yi ninkaya wajen kawo muku talla na manya da kuma ƙananan kamfanonuwa. Ga masu son mu tallata musu hajar su ta cikin wannan shiri na mai talla shi ke da riba, za su iya tuntuɓa ta kai tsaye akan email ɗina danhausang@gmail.com. Ku garzayo akan farashi mai rahusa. Tallanmu na farko a wannan rana talla ne na zazzafa kuma haɗaɗɗen milkshake daga kamfanin Food Picasso.
Suna da coconut milkshake, strawberry, chocolate, vanilla, banana, cappuccino, Oreo, lotus, cookies cream and peanut butter. Ku saka oda, ku tuntuɓi Instagram handle ɗinsu Food Picasso NG ko kuma ta Gmail mahabubamina4@gmail.com.
Daga nan kuma sai mu yi ninkaya zuwa ga Hauwa Utunau, ita ce CEO ta babban kamfanin Heart Stitches, ma'ana kamfanin da suka ƙware wajen saƙar hannu, fikira da ƙwaƙwalwa.
Suna da design na handmade handbags one in town. Zaki zaɓi design da color da kike so, ki biya a yi miki jakarki unique to only you. Suna koyar da saƙar kwarashi online da kuma zahiri ga matan aure da kuma 'yan mata. Ku saka oda ta hanyar 07035845999 ko kuma Instagram heartstitches77.
Ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, zan ja ku mu tafi
Unique Fabric Empire.
Kamfani ɗaya tilo da suka ƙware wajen kawo shaddoji, leshi, atamfa, 'yan yayi, 'yan zamani na 'yan birni.
Akwai kayayyaki irin su Swiss lace, Swiss atamfa, jacquard voile, embroidery atamfa, premium lace, printed lace, super wax, grand super Applique atamfa da lafaya. Suna nan a IBB Way, Ibrahimawa Plaza, shago mai lamba 4, 5 and 6, kasuwar Kantin Kwari, ko ku kira su a lambar wayar su.
Ku zo mu garzaya in kai ku Smart Influence Hub, waɗanda suka ƙware wajen yin abubuwa da dama. Amma ba zan ja ku da nisa ba, ku biyo mu domin in nuna muku.
Suna yin rijista ta CAC, SMEDAN, TIN, NAFDAC, SON, online registrations, influencing, voice over da kuma yogo fura mai ɗan karan daɗi, catering services, cleaning products, graphic design. Ku kira su a 07063542364, IG, TikTok da Facebook handles ɗinsu @SmartInfluenceHub, ko ta email smartinfluencehub@gmail.com.
Ga masu son mu tallata musu hajar su ta cikin wannan shiri na Mai Talla Shi Ke da Riba, za su iya tuntuɓa ta kai tsaye akan email ɗina na danhausang@gmail.com. Ku garzayo akan farashi mai rahusa.
Wanda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan, ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan, haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya, ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gaban duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama Muallim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna, mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai, ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sake ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza, jahilin malami wanda bai san me yake yi ba.
Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shaidani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene shi. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka. In Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar hallakarsa.
Ƙarya kake, sarkin ƙarya.
Idan ya mutu, wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Wata shida.
Aurena.
Wata shida.
Aurena.
Wata shida.
Aurena.